Ni da yayana, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Misalin ƙarfe 1 na dare, Sayyada ta lallaɓo ta fito daga ɗakinta, kai tsaye ɗakin Mama ta nufa. A lokacin ita kuma tana tare da mijinta. Waya ta ɗauka ta yi saurin barin ɗakin. A hankali ta zauna gefen gadon, jikinta sai kyarma yake. Ta lalubo lambar Sadam ɗin ta fara kira. Cikin ikon Allah wayar ta shiga, sai dai har ta gaji da ringin ta katse bai ɗauka ba. Hawaye suka wanke mata fuska. Ta sake kira, nan ma bai ɗauka ba. Sai ta fashe da kuka sosai. Hannu na kyarma ta tura masa text kamar haka: "Don Allah ka ɗaga wayarka, mu ji lafiyarka. Mahaifiyarka na cikin damuwa. Yini guda ana kiran wayarka ta ƙi shiga." Text ɗin ya tafi, ta rungume wayar a ƙirjinta, tana ji kamar shi ta rungume. Motsi kaɗan za ta zabura ta duba wayar ta gani ko ya maido amsa. Shiru babu labari. Ta sake ɗaga wayar tana ƙara kira. Da ta fara shiga sai ta katse. Haka ta dinga yi sai ka ce wata mahaukaciya. Sai surutai take ita kaɗai. Sadam kam suna can ƙarƙashin boda suna fafatawa da mutanen. Wasu 'yan fashi ne da suke da mafaka a gurin. Duk tsawon kwanakinsu a gurin ba su ga ko da gilmawar mutum ba. Kamar sun san da cewar sojoji sun kawo farmaki gurin. Shegu sun ƙi zuwa. Shiru gurin ba ka jin sautin komai sai na kukan tsuntsaye. Rashin network ɗin gurin ya tsananta. Don duk uban text message ɗin da aka tura masa ko guda bai shigo ba. Shi ma duk sanda zai yi kira sai ya yi muguwar tafiya mai tsayi, ya samu wani guri da suke da tabbacin yana da sabis, sannan yake samun damar tura text ko kuma ya kira waya. Wannan rayuwar suke yi ta rashin daɗi a gurin. Abinci suke dafawa da kansu. Daɗinta guda, sun tafi da ruwan sha irin na roba da sauran abubuwan buƙata da yawa daga cikinsu har sun soma sarewa da al'amarin. Sun fara shawarar komawa gida, saboda tsawon sati guda babu wani ci gaba da suka samu. Saddam shi ne ya nuna rashin amincewarsa kan dole su zauna su ci gaba da aiki. Dama ai sati 2 aka ba su kafin zuwan lokacin. Suna saka ran buƙatarsu za ta biya. Kaftin Sale ransa ya ɓace da wannan hukuncin da Saddam ya yanke. Sanin da ya yi cewar shi ne ke jan ragamar tafiyar, ya sanya kawai ya ƙyale shi. Amma daga zarar ya ga Saddam ɗin baya gurin, zai tsiri gulmarsa da sauran abokansu. Kaftin Habu ne kawai baya sanya musu baki kan maganarsu. Sun dinga zagin Saddam kenan, da faɗin shi ya fiye naci da ƙulafuci. Allah ya sa sanadiyyar wannan aikin ya sa ya rasa ransa. Tunda dai an faɗa masa cewar mutanen nan ba suna da siddabaru da yawa, kuma suna da kayan aikin da za su iya yaƙar su da shi. Amma saboda tsabar taurin kai irin nasa ya ƙi yarda su bar gurin, wai shi dole sai an ce masa gwani. Sai suka haɗa bakinsu kan cewa ko da Allah ya sanya mutanen sun zo gurin, za su ingiza shi ya tunkare su. Daga ƙarshe sai su su watse su bar shi ya yi ta yaƙar su, tunda yana ganin kamar zai iya. Wannan shawarar suka yanke bayan barin Saddam da Habu daga gurin. Wani irin bacci ta yi mai cike da mafarkai barkatai. Ta tashi cikin mutuwar jiki da kasala, don da ƙyar ma ta yi wanka ta kimtsa jikinta. Ta fito cikin hijab. Kafaɗar ta rataye da jakarta, ta zauna dining suna gaisawa da Mama. Lokacin Abba ya fita. Mama ta ce, "Wayata na hannunki ko?" Sayyada ta ce, "Jiya na ɗauka a ɗakinki. Na sake trying ko za ta shiga ba ta shiga ba." Mama ta ce, "Ki sake gwadawa idan kin fita, ko Allah zai sanya ta shiga." Ta ce, "To." Tea ta haɗa ƙaramin cup ta sanya madara da Milo, ba tare da ta haɗa da bread ba, take kurɓa. Haka Mama ta ce, "Ruwan tea ba zai ɗauke ki ba Sayyada, ki haɗa da bread mana." Murya na rawa ta ce, "Mama, ba na jin daɗin bakina, tea ɗin ma ya isa." Ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina sanya damuwa cikin ranki.
Insha Allahu yana lafiya, zai dawo, kuma cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kafin Sayyada ta ce komai, Suleiman ya shigo, cikin wata lafiyayyiyar shadda, sai maiƙo take. Ya karya hula irin ta Kanawa, ƙamshi kawai yake tashi a jikinsa. Tabbas, Sule yana tsukarar duniyarsa da tsinke. Kana kallonsa za ka gane ba shi da damuwa. Fuskarsa da fara'a ya ƙaraso inda suke, sai ya gansu sun yi jigum. Ya zauna suna gaisawa da mahaifiyar tashi. Ya kalli Sayyada da idanunta suka kaɗa. Yaushe rabonta da sanya kwalli? Ya ce, wai me ke faruwa ne? Na ga duk kun yi jigum. Sai ka ce kuna zaman makoki? Hajiya Fatsima ta kalli Suleiman ɗin tana mamaki. Ta lura, sam bai damu da halin da ɗan uwansa ke ciki ba. Sha'anin gabansa kawai yake yi. Ta ce, dole ka gan mu cikin yanayi na damuwa Suleiman. Har yanzu ba mu samu wayar Sadam ba. Sajensa ya shafa. Ya ce, Mama, Sadam fa na nan lafiya. Ku ne kawai kuke tayar da hankalinku. Dama ai tuntuni na faɗa miki cewar aikin soja na da irin wannan tashin hankalin. Shi yanzu yana can hankalinsa a kwance, ku ya bar ku da tashin hankali. Kuma ni jiya na kira shi a waya, ai ya ce duk ku kwantar da hankalinku. Yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ku sanya ran dawowarsa a cikin satin nan. Sayyada ta yi saurin faɗin, Yaya Suleiman, don Allah da gaske kun yi magana da shi a waya? Ya ɓata fuska tare da faɗin, ashe ina yi miki ƙarya ko? Ta girgiza kai tana murmushi. Ta ji daɗi sosai da ta ji wannan labari. Mama ta ce, ikon Allah, to me yasa mu idan mun kira shi a waya ba ta shiga? Ya ce, maybe don kuna gida ne babu network mai kyau. Amma ni kin ga lokacin da na kira shi ina can wajen gari. Shi ne dalili. Mama ta ce, to alhamdulillahi, tunda ka kira shi kuma ya ce yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya dawo mana da su lafiya. Ya amsa da amin. Miƙewa yayi yana kallon Sayyada da wata siga ta daban ya ce, tashi mu je, zan ajiye ki a makaranta. Sayyada ta miƙe ta yi wa mama sallama suka fita. Minti 15 da fitarsu, kira ya shigo wayar mama. Tana kicin tana aikace-aikace. Kafin zuwan mai aikinsu, sai ta fito da sauri tana goge hannu. Dab da za ta katse ta ɗaga wayar. Ganin lambar soja ya sanya ta danna da sauri ta yi sallama. Ta jiyo muryarsa na bin iska yana faɗin, Mama, kina ji na? Da sauri ta ce, ina jin ka Sadam. Ina fata dai kana lafiya ko? Ya ce, lafiya nake mama. Muna nan cikin wani ƙauye da ke jihar Borno. Ranar da za mu tafi, na so zuwa mu yi sallama. Allah bai nufa ba. Na yi ta kiran wayarki ba a ɗauka ba. Na san fushi kike. Mama ki gafarce ni. Ta ce, na yafe maka yarona. Yanzu ya yanayin aikin naku? Ina fatan akwai alamun nasara a ciki. Ya ce, Mama, sai godiyar Allah. Wallahi tun da muka je ba mu samu abin da muke so ba. Amma dai insha Allahu kafin kwanakin da muka ɗiba su cika, za mu samu nasara. Ta ce, to mu ma muna taya ku addu'a. Allah ya ba ku nasara ya kuma dawo da ku lafiya. Ya ce, amin mamana. Yana ƙoƙarin kashe wayar ta ce, Sadam, baka tambayi matarka ba fa. Yarinyar ta damu, kullum tana cikin damuwa. Kafin ta yi bacci kuwa sai ta ci kuka ta ƙoshi. Shiru yayi yana nazarin maganar mahaifiyar tashi. Ya san za a rina dama. Tunda ta sanya masa damuwa, ai dole ita ma ta shiga cikinta. Duk abin da take ciki ya sani. Kafin su bar garin, ya san irin zirga-zirgar da Suleiman ke yi a kanta da hidimarsa kan makarantarta. Duk yana da labari. Cewar shi ne ke kai ta ya ɗauko ta, shi ya sa kawai ya tattara ta ya watsar da ita. Domin wani irin mugun zargi ne ya shiga zuciyarsa kan tarayyar Suleiman ɗin da yarinyar. Yana ganin tunda kamar ta fi son Sule ɗin, idan Allah ya sa ya dawo, to zai sawwaƙe mata tunda dai bai ɗora mata idda ba, sai ta auri Suleiman ɗin. Shi ma hankalinsa zai fi kwanciya, don ko ya aure ta, Zuciya ba ta da ƙashi, zai iya ci gaba da zarginta da Suleiman ɗin. Shi ya sa kawai ya ɗauke hankalinsa da kanta, ya mayar da shi kan aikinsa. Amma duk don ya kwantar da hankalin mahaifiyar tasa ya sa ya ce, "Mama, ki ba ta haƙuri. Insha Allahu zan dawo a kurkusa. Dukkaninku ku kwantar da hankalinku. Dama yanayin aikinmu ya gaji haka." Ta ce, "To shi kenan soja, Allah ya dawo da ku lafiya." Ita kuma Sayyada zan rarrashe ta, in taushe ta, ta kwantar da hankalinta. Ya ce, "Yauwa mama, ni zan koma gurin aiki, sai na sake kira." Ta ce, "To Allah ya jishe mu alkhairi." Salaha ta fuskanci Sayyada tana cikin farin ciki da annashuwa, ba kamar kwanakin da suka gabata ba, da kullum za ka ga fuskar ta a murtuke. Bayan malamin da ke ajin ya fita, Salaha ta ce, "Ƙawata, yau na ga kina farin ciki sosai. Na ce ko kin fara soyayya ne?" Sayyada ta yi dariya a nutse ta ce, "Salaha, soyayya kuma ana zaune ƙalau. Kawai dai yau haka nake jin farin ciki a raina." Salaha ta ce, "Gaskiya kam na lura. Don tun da muka haɗu ban taɓa ganin irin wannan walwalar a fuskarki ba." Sayyada dai murmushi ta yi tana jin daɗi a ranta. Jin cewar ya Sadam sun yi waya da ya Suleiman yana lafiya, kuma ya ce zai dawo cikin satin nan. Shi ne dalilin da ya sanya take ta farin ciki da annashuwa. Farin cikinta ya sake ninkuwa lokacin da ta dawo gida mama ta shaida mata cewar suna fita a ɗazu da safe Sadam ɗin ya kira waya. Ta ce sun jima suna hira, har ya ce a baki haƙuri, yana nan lafiya, kuma in Allah ya yarda yana kan hanyar dawowa. Sayyada ta dinga jin wani farin ciki a ranta. Ashe dai Sadam ya damu da ita, tun da gashi har haƙuri yake bata. Tabbas ita ma ta ɗauki alƙawarin idan ya zo za ta ba shi haƙuri kan abin da ta yi masa, kuma sannan za ta ba shi haƙƙinsa na aure, matuƙar ya nema. Dama maganar karatu ce ta sanya take gudunsa, amma tun da yanzu ta fara zuwa makaranta, to magana ta wuce. Shi ma ya Suleiman ɗin ba zai ce komai ba, don ta yarda da Sadam ɗin. Tana so ya dawo su fara rayuwa irin ta ma'aurata. Misalin ƙarfe 2 na dare duk suna kwance ƙarƙashin boda, wasu daga cikinsu bacci ɓarawo ya kwashe su. Sadam kam idanunsa biyu, daga zarar ya ji motsi zai haska fitila. A shirye yake da shirin yaƙi. Harbin bindigu suka soma ratata. Da sauri duk suka miƙe suka firfito a guje, suka nufi wani gajeriyar katanga suka ɓoye jikinta. Duk sun saita bindigunsu, su ma suka soma sakin harbi ta ko'ina. Gudu suka soma ji na sawayen mutane, su ma suka fito a guje, suka bi hanyar da suke da tabbacin nan suke, suna gudu suna sakin harbi. Sadam ne kan gaba, sai nausawa yake cikin daji. Can ya hango su suna haura wata doguwar katanga, ya dinga saita bindigarsa yana sakar musu harbi a ƙafafunsu, sai da ya samu nasarar harbin mutum uku a ƙafa. Kaftan Sale na ganin aikin Sadam na kyau, sai ƙyashi da baƙin ciki ya kama shi. Shammatar Sadam ɗin ya yi ta bayansa, ya taɗe masa ƙafafu. Sadam ya faɗi ragajab a gurin. To da yake dare ne kuma akwai duhu, babu wanda ya ɗauka shi ne ya faɗi. Sai suka dinga tsallake shi suna wucewa. Sadam ya yunƙura domin miƙewa ya kasa. Yana ganin abin kamar wasa. Yayi yayi ya miƙe ya kasa. Sai ya fara jan jiki yana bin su a baya. Can ya ji gudu, sun dawo da baya, suka dinga tsallake shi suna komawa. Wasu daga ciki ma har take shi suke yi, ba su sani ba. Su dai ƙoƙarinsu su tseratar da ransu. Dalilin da ya sanya 'yan ta'addan suka samu galaba a kansu, kassaruwar Sadam ɗin ce, dama shi ne ƙarfin aikin. To Kaftan Sale ya yi masa illa, ya durƙusar da shi kawai saboda yana baƙin ciki. Kada Sadam ɗin ya taka wani matsayi kan aikinsa. Cikin masu take shi su wuce har da shi, don da ya zo ya samu murfin gwiwarsa ya take sosai da wannan takalmin nasu. Sadam ya rintsa ido yana salati tare da riƙe hannunsa.
Sale ya fisge a guje ya bar gurin. Sadam ya yi kwance a cikin ciyayi cikin tsananin azaba. Hannu ya sa cikin ciyayi yana laluben fitilarsa. Bai ganta ba. Dole ta sanya ya ci gaba da jan jikinsa domin nausawa ciki. Har yanzu zuciyarsa a dake take. Burinsa kawai ya samu galaba kan abokan yaƙinsu. Hasken fitilar da ake haskowa ne ya dallare masa ido, ya sanya bayan hannunsa ya kare fuskarsa. Can ya soma jin takun tafiya. Lambu ya yi ya kwanta. Ƙafar wani ta zo giftawa ta kusa da shi. Ya sanya ƙarfi ya kaɗa ƙafafun, sai ya faɗi a gurin. Da sauri ya miƙe cikin zafin nama, ya ciro ƙaramar bindigar da ke hannunsa ya saita masa ita a maƙogwaro. Sauran suka dawo da baya da baya, suna haska su da fitila. Ganin ogansu a kwance a ƙasa, ga bindigu a maƙogwaronsa, sai hankalinsu ya tashi. Da sauri suka zube makamansu, suna zare ido. Sadam ya dinga ƙoƙarin tashi tsaye ya kasa. Wannan shi ne ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wani usur ya fito da shi daga aljihunsa ya hura da ƙarfi. Shaida ce da duk inda 'yan uwansa suka ji, to za su dawo gurin. Ya dinga hura usur ɗin da ƙarfin gaske, yana sake saita bindigar wuyan ogan. Shiru, babu wanda ya zo. Takaicin duniya ya ishi Sadam. Ga shi ya yi nasarar kama babbansu, amma kuma ba shi da ƙafafun da zai miƙe ya tasa ƙeyarsu. Ya yi kiran 'yan uwansa, da yake malalata ne suna ji sun yi shiru. Haƙiƙa dukkaninsu ba su san meye aikin soja ba. Ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ne ya lura da halin da Sadam ɗin ke ciki na rashin ƙafafu. Sai ya lallaɓa a hankali ya ɗauki ɗaya daga cikin bindigunsu masu tsayi da ƙatuwar ƙota, ya sanya ƙarfi ya daki kan Sadam da ita. Sadam ya ɗora hannunsa duka biyu a kan shi yana rintsa ido. Wannan damar ta sanya ogan ya miƙe tsaye da saurin gaske, ya rarumi bindiga daga cikin bindigunsa ya sake kai masa duka a ka. Sadam ya silale ya faɗi a gurin. Dukkaninsu suka ɗauki bindigunsu suka dinga bugun kan Sadam da ita. Tun ƙarfinsu suke dukansa a kansa, sai da suka ga ya daina motsi tukunna suka ƙyale shi. Ɗaukarsa suka yi jina-jina suka nufi wani ƙaton ruwa da ke da maraba da garuruwa suka jefa shi a ciki. Ba tare da wata damuwa ba suka kama gabansu. A can boda kuwa, Kaftan Sale ya yi wa Habu jina-jina da duka. Dalili, bayan sun dawo suna mai da magana, Kaftan Sale ya shaida musu cewar shi ne ya tarɗa Sadam ya faɗi a gurin. Dukkaninsu suka cika da mamaki jin abin da Sale ya yi. Habu ya nuna masa rashin dacewar abin da ya yi. Shi kenan sai ya hau zaginsa har da cire riga wai su yi dambe. Da ƙyar aka raba su, sai kuma suka jiyo usar na tashi. Hakan ya tabbatar musu da cewar Sadam ne ke neman taimako. Kaftan Sale ya sanya wani ƙaton katako ya tokare hanya ya ce, "Babu wanda zai je." Kaftan Habu ya ce, "Bai isa ba, idan shi ba za shi ba, to ba shi da hurumin hana wani zuwa." Sai suka soma cacar baki. Daga haka faɗa ya kaure a tsakaninsu. Kaftan Sale mungu mai baƙar aniya ya fito da wata shegiyar aska daga aljihunsa, ya dinga yankar Habu da ita, sai da ya yi masa jina-jina sannan ya ƙyale shi. Wannan rashin imanin da ya gwada kan Sadam da Habu ya sanya su ma sauran abokan tafiyar suka sama wa kansu lafiya, saboda suna jin tsoron muguntar Sale. Dama babu wanda yake shakka sai Sadam. To yanzu baya gurin, zai yi abin da ya ga dama ne. A firgice ta tashi zaune, hannunta ta ɗora kan ƙirjinta tana dannewa. Ɗakin take bi da kallo tana zare ido. Can kuma ta fashe da kuka mai tsanani. Jikinta na kyarma ta duro daga gadon, ta fita daga ɗakin. Ɗakin take bubbugawa tana kuka da faɗin, "Mama, ki buɗe, sun kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajiya Fatsima ta dinga jin bugun ƙofa cikin baccinta, tana kuma jin sautin kuka. Da sauri ta buɗe idonta tana sake jin gunjin kuka da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Sayyada ke maimaitawa.
Da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin tana faɗin, "Sayyada, lafiya? Kukan me kike yi ne?" To masu sauraro.